Daga cikin abubuwa da suke na damuwa guda biyu ne. To ba mamaki kowannensu sai ya zamanto a iya mishi magana ta tashi ta kanshi. A wancan lokaci ko a baya ana ganin bayanai ko karantarwa ko darussan ko nasihohinku ko maganganunku suna da tasirin gaske ga shugabanni. Amma an kusa zuwa gaɓar da kamar su kansu reni yana so shiga tsakanin su manyan ƙasa da malamai. Me kake tunani?
To nan ma Malam Abubakar yana daga cikin matsalolin mu ƙwarai. Shi malami mai karantarwa dole ne ya zama yana sana'a, yana aiki, yana da abin da ya dogara da shi a matsayinsa na malami mai karantarwa mai da'awa. Wannan zai ba shi dama ya ji tsoron Allah ya karantar da mabiyansa haƙiƙanin saƙon Allah da manzansa. Amma daga lokacin da ya zamanto cewa wato malami ya zama ci ma zaune, yana jira ne sai lokacin da aka bashi, to gaskiya ba zai iya faɗa wa al'umma gaskiya ba, ba zai faɗa wa shugabanni gaskiya ba. Duk maganganunsa za su riƙa komawa yana faɗa ma wanda yake so ne ya ji daɗin magana sai ya faɗa masa abin da yake so. To su ko dama waɗannan yawanci waɗanda suke wannan harka ta siyasa ba wai suna da ilimin addinin ba ne, ba sun san darajar malaman ba ne. Ɗauka suke kawai ai malaman nan su daidai da su da kaji duka ɗaya ne, da an watsa musu tsaba shi kenan kawai za su yi abin da ake so. Shi sa aka samu aka kutsa cikin su, aka raba kansu tsakanin malamai, gaba ake yi, babu kwanciya, babu jituwa, sai gaba, sai ƙiyayya, sai hasada, ita ce kawai a tsakankaninsu. Yawa to sauran burbushin malamai bayan Allah waɗanda suke da ilimi su tsaya su yi aiki da iliminsu, su karantar da al'umma haƙiƙanin saƙon Allah da manzansa, kuma su riƙe sana'a, su tsaya da ƙafafunsu ba tare da sun dogara da waɗansu ba. Ƙwarai da gaske. So amma in dai malami ya ce ba haka zai yi ba, to yana tabbatar maka Malam Abubakar wallahi ba zai taɓa iya faɗa wa hukuma gaskiya ba. Ba zai faɗa ba. Ka gani? Kuma sannan darajar da suke da shi da ƙimar da suke da ita, har yanzu ni ina cewa malamai suna da ƙima da daraja a wurin mabiya, a wurin talakawa, suna jin maganar su. Akwai dai ɗaiɗaiku waɗanda sun bari mutuncin nasu ya gama zubewa, ya zube. To dan mutuncin wani ya zube da darajar shi da ƙimarsa ko martabarsa ba shi ke nuna ma na wancan ya zube ba. Wannan ma za a iya gyara shi. Wanda ya zubar da ƙimarsa ai kuskure ne na ɗan adamtaka, zai iya gyarawa kuma ya dawo da martabar tasa kamar yadda take a da. Saboda haka ba lokaci ba ƙurewa yayi ba. Dole ne mu dawo kan hanya ta addini da karantarwar addini idan muna so mu zauna lafiya da al'ummar da muke ciki. Shugabanninmu lokacin da muke zaɓen su tun daga zaɓen fidda gwani.